أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana maza da mata, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci da fatan kuna lafiya. Ya aka ji da zafi? To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana ruwa mai albarka a wannan ƙasa ta Nijar. Kamar yadda kuka sani, mun yi balaguro ba ma nan, muna ƙasar Nijar, kuma saƙonni suna zuwa kamar yadda muka faɗa duk inda mutum yake a duniya, kuma duk inda muka je za mu ci gaba da turo saƙonni domin 'yan uwa. Allah muke roƙo ya karɓa mana aikin ba don mu ba. Allah muke roƙo ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Lokacin da za mu bar duniya, Allah ka kawo wanda za su dasa a inda muka tsaya. Ga masu neman ƙarin bayani dai ga lambobi nan ta Najeriya, ga ta Nijar, za a tuntuɓe mu domin ababen da suka shige duhu ko kuma abin da mutum yake da buƙata. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya, ya warkar da marasa lafiyarmu wanda suke gida a kwance da wanda suke asibiti, da wanda aka gano cutar da wanda ba a gano cutar ba. Allah duka bayanka ne, muna tawassali da kyawawan ayyukanmu wanda ka karɓa, Allah kai mana haka. Amin summa amin. Waɗannan itatuwa da kuke kallo gaba gare ku ganyayyaki ne guda biyu. Na farko wannan da kuke gani shine tumfafiya, ganyen tumfafiya. Wannan kuma an riga an daka shi, gari ne na lalle. Waɗannan ababe ana amfani da su ta nau'o'i daban-daban. Musamman garin lalle ko ganyen lalle ana amfani da shi sosai a abin da ya shafi fata da kuma jikin ɗan adam. Tumfafiya ita ma tana ɗaya daga cikin ababen da ake amfani da ita ga fata, ga jikin ɗan adam, sannan ga kuma makan da kuma shaiɗanu duka. To amma idan aka haɗa su guri ɗaya akwai amfanin da suke bayarwa. Musamman shi wannan ganyen tumfafiya a busar da shi sai a daka shi ya zama gari. Wannan kuma garin lalle ne, shi ma a daka shi ya zama gari, sai a riga ɗibar su a haɗa su guri ɗaya a cakuɗa su. Duk mutumin da yake fama da waɗannan cututtuka da zan ambata, to ya samu garin lalle da garin ganyen tumfafiya ya cakuɗa su, sai ya ɗibi kaɗan ya kwaɓa shi da ruwa, ko ya kwaɓa shi da man kaɗai, ko ya kwaɓa shi da man zaitun, duk wanda ka yi zai yi. Wasu lalurori ne wanda zan ambata wanda za a yi amfani da su. Duk mutumin da yake fama da matsalar cin ruwa, cin ruwa shine za ka ga ɗan yatsan mutum kamar zai yanke, kamar an sa wuƙa an yayyanka shi. Wani hannun shi, wani yatsun shi, za ka ga yatsun gaba ɗaya na ƙasan sun yi jage-jage, sun yi fari ƙar kamar za su guntule. To duk mutumin da yake fama da cin ruwa ya haɗa garin lalle da garin ganyen tumfafiya ya kwaɓa ya riƙa shafawa, bi iznillahi rabbi cikin ƙanƙanin lokaci zai warke. Mutumin da yake fama da ciwon ɗan yatsa wanda ake kira ɗan kankare, ka kwaɓa ganyen tumfafiya ka haɗa shi da garin lalle ka sa a wannan gurin da ɗan yatsan yake ciwo, kowane irin ciwo ne, bi iznillahi rabbi za ka neme shi sama da ƙasa ka rasa, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Mutumin da yake da fama da tsagewa ta baki ko kuma ƙuraje waɗanda suke faffashewa suna ruwa, ka kwaɓa ganyen tumfafiya da garin lalle da man kaɗai ko da man zaitun ka shafa a wannan ƙurajen. In Allah ya yarda cikin ƙanƙanin lokaci, ba za ka yi sati guda ba, za ka ga yadda waɗannan ƙurajen za su mutu gaba ɗaya. Mutumin da yake da fama da 'yan ƙanana ƙananan ƙuraje masu ɗan banzan ƙaiƙayin tsiyan nan, ai ta susa, ai ta susa, su ba su yi ruwa ba bare su fashe. A kwaɓa wannan a shafa, in Allah da za a yi mana addu'a.
Muna fatan za a gwada. Idan aka gwada aka ga yayi, to a sanar da 'yar uwa al'umma Annabi duk inda suke a duniya domin su ma su gwada. Wannan shine babbar riban mu, babbar riba ka kai da ka saurare ni, babbar riba kike da kika saurare ni. Allah shi ba da ikon aikatawa. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta dai da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.